الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan rana kuma ya haɗa mu a cikin wannan ɗaki saboda falala da gare shi tabaraka wa ta'ala. A yayin da wasu suna can ba su yarda da Allah ba, wasu ma sun yarda da Allah amma ba su ga cewa ya zama wajibi a gare su zo masallaci ba. Muku Allah ya mana baiwa, ya mana kyauta, muna cikin ɗakin Allah. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya shirya da waɗanda ba shiryayyu ba. Mu da muka samu kanmu a wannan hali, Allah ta'ala ya ƙara mana shirya, ya karɓi ibadar mu. A daidai wannan lokaci a wannan ƙasa da kuma sassan duniya daban-daban, ana ta shirye-shiryen wani gagarumin biki na musamman na mabiya wasu addinai domin murna haihuwar wani daga cikin manya-manyan bayan Allah, mu a aƙidarmu, wasu kuma a aƙidansu domin haihuwar Ubangijinsu. Kaga akwai matsala a ce Ubangiji haihuwar shi aka yi lokacin da baya nan, kuma ke kulawa da su can can can, waye kula da su lokacin da ba a haife shi ba? Kaga akwai matsala. Shi yasa babban al'amarin da Allah maɗaukin sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa su tabbatar ma duniya shine cewa Allah maɗaukin sarki abin bauta shi ɗaya ne rak. Shi ya sanya aka samu wata sura mai gajejjeran ayoyi cikin mafi gajartan surori na Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce 1/4 ne na Alƙur'ani, saboda ta ƙunshi ga baki ɗayan tauhidi kaɗai ta Allah maɗaukin sarki. Allah ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka ce Allah shi ɗaya ne. Allah shine kowa yake miƙa ƙoƙon baransa domin neman biyan buƙata a gare shi. Allah bai haifi kowa ba, ba a haife shi ba, kuma babu wani wanda ya kama ko wani kini ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ke nuna maka cewa a matsayinka na bawa baka da alaƙa komai da Allah maɗaukin sarki, sai in ka yarda cewa kai bawa ne, ka karɓe shi a matsayin Ubangiji, to shikenan alaƙar kenan. Amma babu alaƙan haihuwa, babu alaƙan mata, babu alaƙan ɗa ko wane ne, kwata-kwata babu. Wanda ya yarda cewa shi bawan Allah ne yana bauta ma Allah, to shine maɗaukaki. To shi yasa a ƙa'idar mu Allah maɗaukin sarki tun fil azal yana nan, babu wata rana da babu shi, balle a ce an zo an haife shi daga baya har kuma a zo a yi bikin haihuwarsa. Wannan aƙidan babu ita a ƙa'idar shari'a musulunci. Shi ya sanya ire-iren waɗannan bukunkuna ba bukunkuna ne waɗanda yake aƙidar mu ta musulunci ta yarda da su ba. Saboda haka ba bukunkuna ne da mutum ya kamata a ce an yi haɗin gwiwa da mutum ko ya ba da wata gudunmuwa ko ya taya murna domin yin sa ba, saboda abu ne wanda yake ya saba ma aƙidar mu 100%. Allah maɗaukin sarki ya girmama wasu daga cikin bayinsa. Daga cikin bayin nan da Allah maɗaukin sarki ya girmama su ne manzanninsa. A cikin manzannin ma Allah maɗaukin sarki ya zaɓi guda biyar manya-manya. A cikin biyar ɗin kuma ya zaɓi guda ɗaya rak, shine shugaban duniya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka musulmi ya yarda cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam bawan Allah ne daga cikin manya-manyan bayan Allah kuma manzanni. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi ɗaya daga cikin guda biyar mafiya girma, kamar yadda ya zo a cikin suratul Ahzab. Sa'an nan duk da wannan matsayi nasa da girma nasa, to wannan bai sa ya zama ɗan Allah ko ɗayan uku ko kuma Allahn kansa, wannan babu. Saboda mai in an ce ruhi ne, eh mun yadda ruhi ne, Allah maɗaukin sarki ya faɗa, wanda wani lokaci za ka ga cewa in kana tattauna da kiristoci za su ce ai littafin ku ya ce wa ruhun minhu, ko ai Isa alaihi salatu wasalam ruhi ne. Eh mana gaskiya ne, ruhi ne daga cikin ruhin da Allah maɗaukin sarki ya karɓa. Kai ma ruhun lahi ne, ni ma ruhun lahi ne, kowa ma ruhun lahi ne.
Saboda babu wanda ya halicce ni in ba shi ba, kai ma ba wanda ya halicce ka in ba shi ba. Wane ne ba ruhullahi ba? Kowa ruhullahi ne. Eh? Sai dai shi bambancin da yake da shi da sauran abin nan 'yan adam shine cewa Allah maɗaukin sarki a bisa ƙaddarawansa ya hukunta cewa ana samun ɗan adam ta hanyar aure, haɗuwan mace da namiji, amma shi kuwa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi daban, ya sanya ya fito daga mahaifiya amma ba tare da mahaifi ba. Wannan yasa ya zama abin mamaki, amma ga Allah maɗaukin sarki babu wani abin mamaki. Saboda idan ma za ka yi mamaki, to sai ka yi mamakin wanda yake bai da uwa bai da uba, ko ba haka ba? In an samu wanda yake da uwa an ce shi dan Allah ne ko kuma Allah ne, to wanda ba uwan ba uba me za a ce mashi shi kuma? Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Ka san wannan ma ya wuce Allah, sai dai a ce uban Allah, ko ba haka ba? In dai ga irin wannan tunanin, eh? To mu Allah babu ma wanda ya kama da shi balle ya kai shi, balle a ce kuma yayi ɗa ko yayi mata. Walam takun lahu sahiba. Allah madaukin sarki baya da mata, ba da wata alaka da kowa, kawai sai ta bauta. In wanda mutum ya yarda cewa shi ubangijinsa ne, ya masa rahama. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Lam yalid wa lam yulad. Ba ka da wata alaka da shi, bai da wata alaka da kai, sai ka yarda cewa Ubangijinka ne zaka bauta masa, to shi ma ya yarda cewa kai bawansa ne. Saboda haka nan Allah sai ya dinga abin nan tarbiyyanka da lallaba ka da taimaka maka da kare ka da yi maka rahama a nan duniya har kuma a gidan lahira. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana imani, ya ƙara mana fahimtar wannan addinin mu da tsayuwa akan aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yarda ga Isa ɗan Maryam alaihi salatu wasalam, kamar yadda muke addu'an Allah maɗaukin sarki ya tsira da aminci ga dukkan manzanni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko gaba ɗaya. Mu a aƙidar mu ta musulunci, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambancewa mu ce wannan shine namu, wannan shine na gaba ɗayan su, dukkan su namu ne, saboda abu ɗaya suka zo da shi: an ubudullaha wa tanibul tagut, an ubudullaha rabbi wa rabbakum, ku abota ma Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Saboda haka nan wannan sai ya zama cewa ya haɗa mu gabaki ɗaya a ƙarƙashin tuta guda ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tuta Allah ya rayar da mu akan ta, Allah madaukin sarki ya ɗauki mu akan ta, Allah ya tayar da mu akan ta ƙarƙashin jagorancin annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan ya mana baiwa da tara mu a gidan aljanna ma annabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.